Tashi darasi na takwas da ikon Allah subhanahu wa ta'ala. A satin da ya gabata mun yi bayani akan abin da ya shahi wanka ko wankan janaba, wanda muka ce wannan wankan shine wankan jinin biki, shine wankan haila, shine wankan shiga musulunci, sai dai abin da yake bambanta su niyya ce. Sannan muka ce wanka yana da siffa guda biyu, akwai sifatul kamal, akwai sifatul ijza. Yau za mu tashi sabon fasli da ikon Allah subhanahu wa ta'ala. Mali ya ce faslun fit tayammumi, fasli da ya zo ya karantar da mu abin da ya shahi taimama. At-tayammum, taimama. Idan aka ce tayammama da larabci ana nihin ay qasadahu, kamar nihin abu, kudurin kudurtawa shine tayammum. Amma a gun maluman shari'a idan aka ce at-tayammum ana nihin al-qasdu ila as-sa'idi lit-tathhir listibahati ma yubihu al-wudu. Ma'ana nufatar ƙasa domin mutum ya tsarkake kansa don kuma ya samu halaccin abin da arwalla take halitta masa, shine ma'anar taimama. Sannan kuma taimaman nan an shar'anta ta a cikin littafin Allah subhanahu wata'ala. Ubangi subhanahu wata'ala cewa falam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyiba, mahallu shari kenan. Idan ba ku samu ruwa ba, to Allah ce fatayammamu, sai ku nufaci sa'idan, wato fili ko ƙasa wadda take tayyiban, tsarkakakkiya. Wannan shine mashru'in kita taimama a cikin littafin Allah. Amma min sunna, hadisin Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, hadisin da al-Imam Ahmad ya fitar da shi a cikin Musnad nasa, hadisin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa ju'ilat al-ardu kulluha li wa li ummati masjida. Ubangi subhanahu wa ta'ala ya sanya min ko ina a cikin ƙasa, ni da al'umma ta an sanya min shi a matsayin masallaci da wa tuhuran, kuma wuri ne tsarkakakke. Fa aina ma adrakat rajulan min ummati salata fa indahu masjid. Inda sallata riski ɗaya daga cikin al'ummata, ɗaya daga cikin al'ummata, a duk inda kake a doron duniya sallah ta kama ka, to baka da buƙatar ka ce dole sai cikin masallaci za ka yi sallah. Ƙasar ma za ka iya yin sallah a ko'ina. Sannan wa tsuhuran, kuma an sanya mata tsarkakakkiya, ma'ana zan iya yin tsarki da ita in bauta wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ashe za a yi taimama. Sannan kuma akwai hadisin Imran dan Hussein, Allah ya ƙara masa yarda, yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi sallah, sai ga wani mutum mu'tazil ya keɓance wa al'umma. Sai annabi ya tambaye sa, me yasa baka yi sallah ba cikin mutane? Shi lokacin da ake sallah bai yi sallah ba, sai ya keɓance. Annabi yake tambaye sa, wani lahiya, ana sallah kai baka yi sallah ba? Sai ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, lahi janaba ce nake, janaba ce ta kama ni, sannan kuma babu ruwa da zan yi wanka, shi yasa ban yi sallah ba. Sai manzo Allah yake ce masa, alayka bis sa'idi fa innahu yakfika. Na hore ka da ƙasa turɗa, ta wadatar da kai, ba dole ba idan babu ruwa ka ce ba za ka yi ibada ba har sai lokacin da ruwa suka same ka. Malumai gaba ɗaya sun tattaru akan cewa waton taimama ta dace a cikin addinin musulunci. Idan mutum bai samu ruwa ba, to sai yayi taimama. Allah subhanahu wataala ya datar da mu. Malace wa yatayammamul musafir, wanda yake cikin halin bulaguro shine al-musafir, ko wanda yake cikin tafiya zai taimama. Wanda yake cikin halin bulaguro zai taimama fi ghairi ma'siyatin, a cikin bulaguran da ba sabon Allah ba ne. A fatawar Imam Malik, mu riƙe da kyau, idan mutum yana cikin halin bulaguro, halin tafiya, tafiyar da babu sabon Allah a cikinta, to rashin ruwa ya kama sa kuma ga lokacin ibada yayi, zai yi amfani da ƙasa don ya halitta masa wannan ibadar. Amma idan tafiyar ta shahi sabon Allah ne za ya je yi, to Imam Malik a fatawarsu cewa ba za ka yi timama ba, saboda abin da ya fitar da kai ba aikin Allah ba ne. Yanzu misali, ala sabilil misal, Ƙwallo aikin Allah ce ko aikin Allah ce? Eh, aiki ne na shedan ko? To kai ne kuka tayi mace wani gari, da kuka zo kuma babu ruwa, kana za ka yi sallah amma babu ruwa, to za ka yi taimama ko ba za ka yi taimama ba? Fatawar Imamu Malik ba za ka yi ba, amma mu kai ƙarshen zancen ƙauli rajihi gun malumai jamhur suka ce ba a damu ba da cewa ga abin da ya fitar da kai, in dai lokacin sallah ya yi to kawai ka je kai sallar ka duk irin halin da kake ciki na bulaguro. Ina fatan mun fahimta. Da ka ɗan kasuwa lokacin da ke cikin halin bulaguro ya tafi fatauci ba ruwa, sai ya mi, sai ya taimama. Kai ne kake aikin proje, kun tahi a daji babu ruwa, kuma ga lokacin sallah yayi, sai ku yi taimama. Ina fatan mun fahimta. Duk aikin da mutum ya tafi zai yi taimama a cikin wannan. Mala ce wal marid, haka ma mara lafiya shi ma ya tayammamu, zai taimama. Mara lafiyar da yake jiwa kansa tsoron idan yayi amfani da ruwa zai halaka sa. Ina fatan mun fahimta. Akwai wanda in baya da lafiya, misalin jimuwa ce ke gare sa, yana da jurh, yana da wani ya jimu a hannu ko a cikin jiki, idan yayi amfani da ruwa zai cutar da shi, ya ƙara masa rashin lafiya. To a nan bai halitta bai yi arwalla, sai ya mi, sai ya taimama. Saboda ma ja'ala alaikum fid dini min haraj, a addini babu tsanani. Wata rana sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suna cikin bulaguro, an dawo daga yaƙi. Akwai wani mutum daga cikinsu, wani sahabi da aka ji masa a kai sara, aka sare shi a wajen yaƙi a kansa, amma bai rasu ba. Ana tafe kwana ya kama su a hanya, sai janaba ta kama sa. Yanzu kuma da ya tashi kawai sai ga janaba kuma gashi babu ruwa da zai yi wanka, afwan, ga ruwan da zai yi wanka kuma yana da jimuwa a kai, to sai ya amfani da ruwan, wannan ya sanya sanadiyar rasuwarsa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi wa sahabbai fada ƙwarai, domin kafin ya yi amfani da ruwa sai da ya tambaye su ya ce kun ga halin da nake ciki, na jimu a kai, sannan kuma ga irin abin da ya same ni na janaba, to yanzu zan yi amfani da ƙasa ko kuma sai na yi wanka? Suka ce masa sai ya yi wanka. Fatar suka bashi kenan, ya yi wanka kuma ya zamanto sanadiyar rasuwarsa. Manzala ce sun kashe sa, sun kashe shi. Kaga Annabi ya musu fada. Da haka wanda yake baya da lafiya idan yayi amfani da ruwa kuma an tabbatar masa a likitance cewa zai samu matsala, to ba zai yi arwalla ba ko ba zai yi wanka ba, da ba zai amfani da ruwa ba a wajen ibada, sai mi, sai ya taimama. Ina fatar mun fahimta. Dalili baya da lafiya. Ina fatar mun fahimta. Malati li faridatin, da sallar farilla, au nafila, ko kuma sallar nafila. Wanda baya da lafiya sallar farilla za ya yi taimama, haka sannan sallar abun nan, sallar nafila ma za ya mata taimama. Amma wa yatayammamul hadir as-sahihu lil fara'idi idza khafa khuruj al-waqti. Wanda yake mazauni gari shine al-hadir, wanda yake mazauni gari, wanda baya cikin halin bulaguro, yana zaune cikin garin sa lafiya lau, sai kuma buƙatar ta kama ba ruwa, lafiyar shi lau, al-hadir as-sahih, gashi bai bulaguro ba kuma gashi lafiyar shi lau, sai dai matsalar da aka samu babu ruwa. Domin ana taimama ne a cikin hali guda biyu, mu riƙe wannan da kyawu. Halin farin, adam wujudul ma, idan babu ruwa, idan aka samu babu ruwa a halin bulaguro ko kuma a cikin gari. Misali sai a kaddara kuna cikin garin da babu ruwa kuma ga lokacin sallah yayi, ba za ka jira ka ce dole sai an maido ruwa ba ka yi sallah. A'a, za ka yi taimama ne ka yi ibadarka. Hali na biyu, idan amfani da ruwan ya ta'azzara, idan mutum ba zai iya amfani da ruwa ba ta hanyar misali yana da rashin lafiya ko, to kaga wannan hali guda biyu ake amfani da ruwa. To wanda yake lafiyayye, wanda yake cikin gari lafiyarsa kalau, shi ma zai iya yin taimama, amma da sharadi idan zai taimama ne don yin sallar farilla lil fara'idi, inji Abdurrahman al-Akhdari, zai yi ne don yin sallar farilla ba nafila ba. Nafila ba a dora masa ba a wannan fatawar, ina fatar mun fahimta. Nafila ba a dora masa, amma za mu zo mu ga wasu nawafil da ake masu taimama da sharadi kuma idza khafa khuruj alwaqt, idan yana khuruj alwaqt, Idan ya ji tsoron fitan lokaci, idan yana jin tsoron kada lokacin sallah ya fita bai yi sallah ba, to kuma sai ya amfani da ruwa. Amma idan yana tsammanin cewa zai iya samun ruwa kafin lokacin sallar ya huce, to sai ya jinkirta sallar ya yi amfani da ruwa. Wannan shine mafi a'ala, in ji Malam Abdurrahman al-Akhdari. Ina fata mun fahimta. Malam ce wala yatayammamul hadir, wala yatayammamul hadiru as-sahihu li nafilatin. Mazauni gida wanda yake zaune sannan kuma lafiyayye, to ba zai taimama ba da sharaɗin ya dan yayi sallah wa farilla, dan zai farilla. Li nafila, in dai nafila ce za yi, to ba zai taimama ba, amma farilla kan zai yi. Amma sallar nafila, misalin irin me yake da suna salatu duha, kaga nafila ce ko? Salatu duha nafila ce. Sallah raka'a guda huɗu kafin sallar azhar nafila ce. To wanda da sauran nawafil da ake yi da mutum zai tilasta ma kansa zai yi, to ba zai yi taimama ba, saboda kasancewar yana gari kuma lafiyayye, amma an ba shi oke farilla ya mata na taimama, amma nafila ba zai yi ba. Wala juma'atin, nan ne wasu malamai suka samu saɓani. Wala juma'a, sallar juma'a, Abdurrahman ya ce ba za a yi mata taimama ba, ba za a yi wa sallar juma'a taimama ba. Malamai suka ce ana yi wa sallar juma'a taimama in ta kama ba ruwa kuma ga lokaci yayi, kawai sai mutum ya taimama sai yayi sallarsa kuma ta yi. Ina fatar mun fahimta. Wala janazatin, haka ma mutum ba zai yi taimama ba dan yayi sallar jana'iza, dan yayi sallar jana'iza. Sallar nafila da sallar juma'a da sallar jana'iza, malai ya ce ba za a yi musu taimama ba, illa idza ta'ayyanat alaihi aljanazatu, sai in watan janaza ta tilasto a kansa, an dora shi yauni. Misali, sai mutum ya wasu ya ce in na mutu wane ya yi min sallah, misali idan na rasu Allah ya min wafati, wane ya jagoranci min sallah. Lokacin da mutum nan ya rasu, da aka zo yin sallah, wanda zai masa wankan, wanda zai masa sallar baya da, babu ruwa, ba ruwan da zai yi arwalla misali, dan ba a sallah sai an yi arwalla, ko kuma yana da janaba misali, kuma babu ruwan da zai yi wanka. To yanzu nan kam aiki ya hau kansa, zai taimama. Ina fatar mun fahimta. Amma kauli sahihi, idan mutum ga sallar juma'a zai mata, zai taimama ya sallar juma'a saboda kada ladar ta huce sa. Haka sannan ita ma sallah ta jana'iza mutum zai yin taimama. Ina fatar mun fahimta. Wannan shine a taƙaice mutanen da lokacin da ya kamata a yi taimama, in ji malam. To sai kuma zantan abin da ya shafi wata mas'ala da za mu zo a kanta kafin mu kai da fara'id. Abu guda uku suka haɗe mas'ala: ga gawa, ga kuma mutum mai janaba, mutum mai janaba, ga gawa, ga mai janaba, kuma babu ruwan da za a yi, babu ruwan da za a yi, za a musu wanka ko za su yi wanka, ko kuma a'a an samu ruwan amma ruwan wankan mutum guda ne, to wanne za a yi ma wanka cikin su? Wannan gawa ce, wannan kuma yana da janaba. Wannan gawa ce, wannan yana da janaba. Kuma ruwan gaba ɗaya a garin kaf ruwan wankan mutum guda ne. Dalili a wanke gawa, mai wanke gawa, a'a kamar ita kanta gawar a yi mata wanka, ba a yi mata wankan ba, ana so a yi mata wanka, kuma ga wani da janaba, kuma duka ruwan wankan mutum guda da ke da kwai. Ita gawar sai a wanke ta. Shi wancan ya ra'ayi ya yi taimama. Ba suka ce game da wannan matsalar sun yi saɓani a kai. Wasu suka ce to za a diba ruwan mulkiyar waye, mallakin waye. Idan a fatawar wasu malamai, idan mallakin mai janaba ne, to kawai zai yi wankansa, zai yi wanka da ruwansa, wancan gawan sai a masa taimama. Kauli na ɗaya kenan. Kun ji wannan? Kun fahimci zancen? Idan ruwan mallakin waye, mallakin mai janaba ne, to zai yi wankansa, gawar sai a mata yawa. Suka ce a'a, abin da za a yi, gawan ta fi shi buƙatuwar wanka, Ina ba ta mun fahimta. Wanda kuma wannan shine kauli mafi rinjaye cewa gawa za a yi ma wanka. Allah subhanahu wataala ya datar da mu. To mali yake cewa wa fara'idut tayammum, farillan taimama, farillai wanda yake wajibi a cikin taimama a gabatar da su. Na farin anniya, tilas ne mutum in za ya yi taimama sai ya kudurta, domin hadisin annabi yake cewa innamal a'malu binniyat, ko wajibi ne idan mutum za ya taimama sai ya yi niyya, zai kudurta. To niyyar nan kuma zai kudurta ne a zuciyarsa cewa misali zai yi taimama ne don bauta wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ina fatar mun fahimta, zai yi taimama ne don bauta wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ya kudurta a zuciya wannan abin da za shi. In kuma janaba ce gare sa, to kuma zai kudurta ne kan cewa zai yi taimaman ne don ya guda mi, ya gudda hadathul akbar, janaba kenan ko? Ina fata mun fahimta. Kenan yanzu arwalar ta shigo a ciki, tunda idan mutum ya wankan janaba zai yin sallah da arwalar da yayi a cikin wanka. Mun fahimci zancen? To dan haka malai ya ce anniya, yin niyya, kudurtawa, a kudurta a zuci. Abu na biyu, was-sa'idu tahir, a samu as-sa'id. Miya as-sa'idu tahir? Shine teren mai kyawu, fili lafiyayye, shine as-sa'idu tahir. A samu teren da zaka yi taimaka ƙasar da zaka yi taimama da ta lafiyayya mai tsarki. To wace ce mai tsarki? Wace ce as-sa'idu tahir? Ƙasa mai tsarki ita ce wadda babu janasa a kanta, ƙasa da babu janasa a kanta, wadda babu bawali a kanta, ko kuma inda yake da suna, inda raƙumma suke gurfanawa, ko kuma ya zamanto abun a tsakiyar hayya ne. Kuma a wannan wuraren ba a sallah a cikinsu. Wurare guda uku ba a sallah a cikinsu. Na farin, ba a sallah a fil mazbala, inda ake zub da shara, kuma ba za ka yi taimama a nan. Na biyu, ba a sallah tsakiyar hayya, tsakiyar hanya akan titi a guduran ba a sallah. Shi yasa galiban kuskuren da wasu suke yi, sallah saman titi kuskure ne, kuskure ne, ba a sallah saman hanya. Abu na uku, wuri na uku shine inda raƙumi yake gurfanawa, inda raƙumi suke gurfawa na, shi ma ba za a yi sallah na, shi ma ba za a yi taimama a nan ba. Da haka ƙasa, mutum ya nemi teren mai kyawu, wannan farilla ne. Abu na uku, mashul wajhi, shafa mahuska. Mun karanta a arwalla cewa yadda ake shafa mahuska, waton daga nan matsirar gashi har zawa haɓar mutum, ko daga wannan kunyar har zawa wannan kunyar, gaba ɗaya za ki shafa ma. To haka a taimama shi ma ake yi. Abu na gaba, wa mashul yadaini ila alku'aini, da kuma shafa ma hannu zuwa ga ku', nan ne ku'ukin hannu, shafawa zawa ku'i, zawa ijiyar hannu, zawa ijiyar hannu. Wannan shine farilla ne shi ma. Wa darbatul ardil ula, da bugun ƙasa na farin. Mun san farilla nawa kenan? Ga niyya, ga teren mai kyawo, ga shafa ma huska, ga shafa ma hannu zawa ijiyar hannu. Kenan guda nawa? Guda huɗu. Na biyar, wa darbatul ardi al'ula, da bugin ƙasa na farin. Za mu zo yadda ake yin taimama nan, duk da a mazhabin Malikiya ta ɗauki fatawar cewa a taimama ana bugu biyu ne, saɓanin yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana a cikin hadisi. Da haka darbatul ard, buga ƙasa, mutum ya buga ƙasa da hannunsa in zai taimama, wannan farilla ne. Sannan kuma wal fawru, da kuma gaggautawa, mutum ya gaggauta yin, kada ka tsaya kana sanyin hali a ciki. Sai kuma na ƙarshe, ko kuma kusa na ƙarshe, wa dukhulul waqti, shigan lokaci. Ma'ana idan zaka yi taimamar, to ka tabbatar da cewa lokacin sallar yayi, sannan kuma zaka yi taimama. Yanzu kaga mutum zai iya yin arwallarsa ta magariba tun daga disatar, zaka yi irin arwallar magariba in zaka riƙe. Amma a fatawar malam a nan ba za ka yi taimaman magariba ba sai in mi lokacin magariba ya shigo. Ina fatan kun fahimta. Mafhum? Tayyib. Malati wattisaluhu bis salati, da kuma sada shi da sallah. Ma'ana mutum yana ƙara yin taimamar, kawai kabbarta sallar za yi.
Wadda ba laifi mutum ya yi taimama, kuma za mu gani daga gida, Malam Jabir, mutum ya yi taimama daga gida ya zo masallaci ya yi sallah, babu laifi. To hukuncin wanda, miye hukuncin wanda yake da ruwa, yana da ruwa amma ba sa isarsa ya yi arwalla gaba ɗaya, ko kuma baya wadatar da shi ya yi wankan? Ma'ana idan zai yi wanka ko in zai arwalla sai ya bar wasu gaɓoɓi da ake wankewa bai wanke su. Wato miye hukuncin sa ana? Kai ne kake mutum ne zai arwalla, to kuma ruwan da ke gare ka ba sa wadatar da kai ka yi da arwallar gaba ɗaya, to ya za ka yi? Ko kuma za ka yi wankan janaba, ruwanka ba sa wadatar da kai ka yi wankan janaban gaba ɗaya, to yanzu ya za ka yi? Na'am, ya yi taimama. Man inda ra'ayun akhar. Malamai sun tattauna akan wannan a gurguje, suka ce akan mas'ala guda biyu. Da farin, zai wanke, zai yi arwalla ne ko zai yi wanka iya gabobin da ruwan suka isar, inda bai wada bai samu ko sai ya taimama. Sai a yi aljam'u bainal wudu'i wa tayammum, ya hada arwalla da taimama. Wanda wannan shine fatawar al-Imam Ahmad da kuma fatawar al-Imam Ash-Shafi'i a wani kaulin sa, da kuma Ibn Hazm, duk da Imam Shafi'i ya dawo daga baya. Dalilin su, kusan a musulunci ba a magana sai da hujja. To miye hujja? Suka ce ai Allah ce fattaqullaha mastata'tum, ku ji tsoron Allah gurgurdan iko. To kai abin da kake iya yi, zaka iya yin arwanka kuma da wa'annan ruwan, to kai kaga ka ji tsoron Allah kenan. Sannan kuma suka ce manzo Allah sallallahu alaihi suke cewa ma amartukum bihi fa'tu bihi mastata'tum wa ma nahaytukum fantahu. Abinda na umarce ku ku zo da shi gwargwadon iko. To tunda an ce kai arwallan kuma har ka samu ruwa, to kai arwallan. Kauli na biyu shine annahu yatayammamu ibtida'an, kawai tayammama za shi. Wannan shine kauli mafi rinjaye, kaulin al-Imam Abu Hanifa da kuma al-Imam Shafi'i da al-Imam Malik alaihi rahmatullahi ta'ala. Ina fatar mun fahimta. To sai kuma wata mas'ala a nan. Idan mutum yake jin tsoron in yayi taimama, idan yake jin tsoron cewa yana cikin daji, misali mutum ne yake cikin sahara, yana da ruwansa, to ga lokacin sallah yayi, to sai yake tunani in yayi taimama da wannan ruwan za su ƙare, in yayi arwalla za su ƙare, sannan kuma baya da tunanin zai samu ruwa nan gaba da zai sha. Shi ga ruwan da za su ishe shi arwalla, amma nan gaba fa in yayi arwallar ruwan sun ƙare, kuma ba zai samu ruwan da zai sha ba, to yanzu ya za shi? Ko kuma dabbar da yake sama tana iya ta mutu saboda kishin ruwa, ba ruwa, to yanzu ya za shi shi ma? Ibn Qudama alaihi rahmatullahi ta'ala cikin Mughni yake cewa kawai zai taimama ne, kawai zai taimama a huce wannan hurin. Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu. Ai mun karanto shi fatawar mutumin da yake jin tsoron in mutumin in yayi wanka ko yayi arwalla to zai samu rauni a jiki. Shi muka ce kawai zai shi mine zai taimama ne, kamar da hadisin Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam watan ya nuna a bayanin. To sai mutumin da shi kuma mas'ala ta gaba, wanda shi ga ruwan zai arwalla ko zai yi wankan janaba, amma yana jin tsoron kafin ya ƙare arwalla ko kafin ya ƙare wanka, Malam Jabir, lokacin sallah ya fita. Ga ruwan shi lafiyayye, zai da ruwa lafiyayye da zai arwalla isassu ko zai yi wanka, amma yana gudun kafin ya ƙare wankan ko kafin ya ida arwalla lokacin sallar ya fita. Shi kuma mutum ya yi sallah wajen lokacinta, lokacinta ya fita. To mun taɓa karanto cewa ko mutum ya yi Allah bai buƙata. Ina ba mun fahimta, da gangan mutum ya bar sallah kawai ta wuce shi da gangan kawai, to ko kai Allah bai buƙata. Ibnu Taymiya ce mutum zai istighfari ne. To yanzu ya zashi? Malamai suka ce to in yana jin tsoron fitar lokaci kawai shikenan sai ya watan ya je ya taimama, ya je yayi watan ya je ya taimama sa, sai ya je ya taimama duk da yana da ruwa, saboda Muhimmancin yin sallah a cikin lokaci. Ina fatar mun fahimci zancen ko? Allah subhanahu wataala ya datar da mu. To sai mala yake cewa was-sa'idu, abin da ake ni da as-sa'id teren da muke fira, ya ce huwa turabu, shine turda, ƙasa wannan da muke takawa. Idan ka samu ƙasa lafiyayya zaka iya taimama da ita. Mala ya ce wa tub, da kuma tubali. Mun san tubali ko? Me tubali? Abun masha Allah, abun da za a yi na ƙasa kamar irin da kamar wanda yake game haka, shi ake kira tubali. Sannan wal hajar, da kuma dutse. Za a yi taimama da ƙasa da tubali da kuma mi da dutse. Sannan kuma wathalj, da kuma waton kankara, irin ƙasashen da suke da ake musu ruwan galas, Malam Jabir, irin su Mexico haka da sauransu, da su galas take sabkowa, mutum zai iya buga ƙasa, zai buga galas yayi taimamasa. Sannan kuma wal khadkhad, da kuma huri wanda yake mai damshi, huri wanda yake da mai damshi. Ai mun san damshi ko? Huri mai damshi shi ma zai iya yin taimama. To wa'annan su ne wuraren da ake yin arwalla, ai ake taimama: ƙasa, turɗa, da kuma tubali, da dutse, da galas, da mi kuma huri mai damshi. Sai mala ce wa nahwi zalika, da makamancin wannan wanda ba a ma kawo ba. Sai ce wala yajuz, bai kamata ba, bai kamata, bai inganta ba, bai dace ba a yi taimama bil jissil matbukh, da sima wadda aka dafa, dafaffar sima, sima wadda aka dafa bai kamata a yi taimama da ita ba. Simar da aka dafa bai bata, amma sima gari haka za ka iya buga ta kayi taimamarka. Ina fatar mun fahimta. Sai yake cewa kuma wal hasir, da kuma tabarma. Mutum ba zai buga tabarma ya ce zai taimama ba. Ba za ka buga tabarma ba ka ce za ka yi taimama. Da kuma mi malace wal khashab, da icce ko katako. Al khashab, icce ko katako, ba za ka buga icce ba ka ce za ka yi taimama. Wal hashish, da kuma cawa, irin kana cikin gazon haka ka ce bari ka buga shi ka yi taimama. To tambaya, to moket fa, irin yanzu da shi a masallaci zan buga wannan moket yi taimama, ya shiga ciki kenan ko? Ba za a buga ba. Shi yasa a wasu wurare, wasu ƙasashe, irin ka ɗauki irin su take da suna, irin su wajejen Sham, suna da tsarin masallaci ne ana aje ababen taimama a ciki da wanda baya iya yin taimama ma. Mun bai zancen? Masha Allah. Sai ma da ce wa rukhisa lil maridi, an rangonta ma marar lafiya, fil ha'itil hajari, da watan alha'it, bango na dutse, bangon dutse, ginar kenan ko? Alha'it bango. To an rakasa masa saboda rashin lafiya da yake da shi, zai yi amfani da shi. Da watubi, da kuma watan turba, in lam yajid munawilan ghayruhu, idan bai samu abin da zai yi amfani da shi ba ya taimama sai wannan. To marar lafiya idan bai samu abin da zai taimama ba sai wa'annan ababen da aka hana, to zai iya yin taimama, in ji malam. Mun fahimci zancen ko? Wannan shine farillai da kuma abin da ake yin taimama. To sai sunnonin taimama. Mali yake cewa wa sunnanuhu, sunnonin ita, sunnonin taimama, sunnonin taimama, mali yake cewa na farin tajdidu sa'idi, tajdidu sa'idi li bad'ihi, sabunta teren, mutun ya sabunta teren saboda farawarsa. Ma'ana idan za ka yi, to ba bugu ɗaya za ka yi ba a mazabar Malikiya, amma za mu zo mu ga yadda ake yin taimama a sunnance da manzon Allah ya yi. Wa mashu ma bainal ku'aini wal mirfaqain, da kuma shafar abin da ke tsakanin mirfaqain, ku'aini, ga ku'aini nan ko kenan, daga nan zuwa nan, sunna ce inji Imamu Malik. Amma za mu zo mu kawo hadisai da suka yi bayanin taimama, sai ku tantance ya inganta ko bai inganta ba. Shi yasa na gaya muku tun farkon karatu, muka ce wannan karatun fa ba za mu yi karatun Akhdari ba ne akan mazhabin Malikiya kadai. A'a, abin da ya inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam za mu yi.
Ina fatar mun fahimta. To mali yake cewa wa tartibu, da kuma jerantawa, abinda ake fara daga shi sannan kaza sannan kaza. Wa fada'iluhu, mustahabbansa, mustahabbi ne na farin at-tasmiyatu, cewa kai basmala, kace bismillah, mustahabbi ne, an so kai basmala. Wa taqdimul yumna ala al-yusra, ka gabatar da ɓangaren dama akan ɓangaren hagu. Wa taqdimi zahiri zira'i ala batinihi, ka gabatar da cikin az-zira, zira'i wannan shine zira, nan shine zira'i. To ka gabatar da cikin zira'i akan wajensa. To ina ne ciki, ina ne waje? Wanne ne ciki, wanne ne waje? Na'am, nan shine ciki, waje kenan nan ko? To mutum ya fara shafawa nan, sannan ya zo nan. Duk da wannan za mu zo a kansa. Wa muqaddimihi ala muakhirihi, kuma mutum ya fara gabatar da magabaci akan majinkirci, ka fara gabatar da abun da yake gaba. Misali, ai Allah yake cewa famsahu bi wujuhikum, fuska ake fara ita a taimama, fuska ake fara wanki, ake fara shafa, sannan a zo da hannaye. Amma a arwallafa sai an fara da hannu sannan a zo huska ko? Amma a taimama sai an fara da huska sannan a zo da abin nan, a zo da abin da ya shafi me yake da suna, a zo da hannaye. To malai yake cewa wana waqiduhu, ababen da ke warware ita taimaman, kal wudu'i, kamar abin da duk abin da ke warware arwalla yana warware taimama. Duk abin da ke warware arwalla yana mi? Yana warware taimama. Mun yi abin da ke warware arwalla ai ko? To ku ambata min su, a dan zano min wasu daga ciki. Na iska, aha, na'am, bawali, mani, mazi, kwana mai yauni ko? Masha Allah, da suma da maye duk suna kare arwalla. To duk abun da yake kare arwalla yana kare taimama. Duk abun da in ka san kai shi arwalla ta tashi daga aiki, haka ma taimama mutum tana tashi daga aiki. Ina fatar mun fahimta. Sai mali yake cewa wala tusalla faridatani bitayammumin wahidin. Mala ce ba a yin sallar farilla guda biyu da taimama guda ɗaya. Ba za a yi sallar farilla guda biyu. Yanzu misali, kai da ka zo za mu magariba sai kai taimama, za a yi lisha'i kuma sai ka ce barka tashi kai sallah da ita. Malai ce ba za a yi wannan ba. Mazhabarwa Malikiya, duk da wasu suka sun ingantar da wannan zancen cewa mutum zai iya yin sallah guda biyu da taimama ɗaya. To wala tusallal faridatani bi tayammumin wahidin. Wa man tayammama li faridatin, duk wanda yayi taimama don yin sallar farilla, to jaza lahu nawafil, ya dace da shi, ya dace yayi nafila. Yanzu misali, sai kai taimama za ka yi sallar magariba, to idan ka yi da magaribar ya dace, ba laifi ka tashi kai nafila. Kai ne ka yi da sallar isha da taimama, to ya dace kai shafa'i da wutri da ita. Ina fatar mun fahimta. Mafhum? Tayyib. Mali yake cewa wa man tayammama li faridatin jaza lahu an-nawafil ba'daha, baya gare ta, bayan ta ba kafin ta ba. Ana yin nafila ne bayan gabatar da sallar farilla, sannan ake yin nafila idan mutum yayi taimama. Amma kaga arwalla mutum sai ya iya yi ko da yaushe, duk da shi ma a ƙarƙashin wannan akwai bayani. Ina fatar mun fahimta. Malik ya cewa wa masul mushafi, kuma ya dace mutum, ya halitta idan mutum ya taimama ya da janaba ya shafi littafi alqur'ani. Kusa mun karanto a baya cewa idan mutum na da janaba ba zai taɓi qur'ani ba ko bai da arwalla. To idan mutum ya taimama ba laifi sai ya ɗauki qur'ani saboda yayi tsarki. Wa tawaf, haka ma zai yi tawafi, domin tawafi ibada ce, sallah ce wadda babu ruku'i, babu sujada a cikin ta, amma ba a yin ta sai da arwalla. Ba a tawafi, mutum ya zo ya tawafi guda bakwai a harami, haramun ne ke tawafi babu arwalla, haramun ne, sai kai arwalla. Yadda ka san haramun ne mutum yayi sallah babu arwalla, haka haramun ne ke tawafi babu kada.
Shi yasa lokacin da aka je aikin hajji da manzo Allah ta yi umara ne ko aikin hajji, shi da Aisha radiyallahu anha wa ardaha, jini ya zo mata, ba za ta yi tsawafi ba. Idan mace ta zo aikin hajji, ta je aikin hajji Saudiya, kafin ta zo, kafin tsawafi, ba ta yi tsawafi sai jini ya zo mata, ba za ta yi tsawafi ba saboda ba ta da tsarki. Me za ta yi? Za ta je ta yi, amma za ta je ta yi as-sa'yu baina safa wal marwa, za ta je ta yi wannan. Ana wuqufu bi Arfa, ana tsayuwa Arfa da jinin haila, amma tsawafi kan baya yi sai da mi? Lokacin da ta yi tsarki sai ta zawo ta yi mi? Ta yi tsawafinta. Da haka mutum ba zai yi tsawafi ba sai da mi? Sai da arwalla. Ina fatar mun fahimta. Mala ya ce wattilawa, da kuma karatun alqur'ani. Karatun alqur'ani, kaga idan mutum ya taimama zai iya karanta alqur'ani. Mun karanto a baya cewa idan mutum baya da arwalla, to qur'anin ma, ko yana da janaba misali, to ba zai karanta qur'ani ba sai wasu ayoyi, shi ma litta'awuz, dan neman kariya ko dan neman tsari. Amma mutum ya tarera qur'ani, suka ce kuskure ne, in ji malumai. Malace inna wa zalika, da sharadi fa, in shartiya, in ya kudurta yin haka lokacin da zai mi, zai taimama. Idan ya kudurta yin haka lokacin da za yi mi, za yi taimama. Mala ya ce wattasalat bis salati, kuma ta sadu, ya sadar da wannan abun da yin sallah. Karatun da za shi, duk abun da za yi, to ya zama to yana da alaka da sallah. Amma a hakikanin gaskiya, kauli mafi rinjaye, kamar yadda na faɗa a ɗazu, mutum zai iya yi taimama sa daga gidansa ya zo mi, ya zo masallaci. Ba dole ba sai a masallacin za ka yi. Ina fatar mun fahimta. Amma Imam Malik yana ganin cewa a sadar da taimama da sallah wannan wata sunna ce, kana iya taimama kawai sallah za ka yi. Wallahu ta'ala alam. Malik yake cewa wattasalat bis salati wa lam yakhruj al waqt, in lokaci bai fita ba, idan har lokacin bai fita ba, to zai iya yin wannan. Wajada bit tayammumi an nafilati kullu ma zakara illa al farida. Malik ya ce ya dace mutum yayi da taimama da yayi dan nafila, mutum yayi taimama dan yin niyyar nafila. To malai ya ce ya dace, ya halitta kayi duk abin da aka ambata. Idan mutum ya kudurta yin niyyar taimama dan yin sallar nafila, to duk abin da aka ambata, tawafi, karatun Qur'ani da sauransu, zaka yi, amma banda sallar farilla. Ita kada ce dole ita sai ka kudurta cewa zaka yi sallar farilla ne akai. Duk da malamai sun tattauna akan cewa niyya wajen taimama dole sai ka ayyana abin da za ka yi a cikin zuciya. Yanzu misali, in mutum za yi arwalla, sai uzurta yin niyyar arwalla, za ka yi arwalla, zan kudurta niyyar arwalla don ibada. To wannan arwallar, tambaya, za ka yi sallah da ta kuma za ka yi ba? Za ka yi. Dalili ka arwalla ce. To taimama fa, a fahimtar malam nan, in dai ba ka cewa sallar farilla bace za ka yi, to ba za ka yi taimama da ta ba. Amma kauli mafi riyaye shi da mutum zai yi sallar ta farilla da wannan abun. Malam ce wa man sallala isha bi tayammumin, duk wanda ya sallar isha da taimama ɗaya, da taimama da yayi, to qama, sai ya miƙe tsaye, lishafa'i wal watr, dan ya shafa'i da wutri. Kun ga shafa'i da wutri, wallahi mun lazance su, akwai alkhairai a cikin su, akwai alkhairai a cikin yin shafa'i da wutri. Galiban matasan yanzu ba ma yi, ba ma yi. Kuma shi wutri a cikin masallaci, in son samu ka bari wutiri sai ka zo gida. Amma zaban Malikiya, mutum zai karanta suratul A'la a raka'ar farin, raka'a ta biyu mutum ya karanta qul ya ayyuhal kafirun. Kaga duk cizawa ba sa wasa da wannan ko. Amma yaran yanzu muna sakaci kware da gaske game da yin mi, shafa'i da wuce. Wani ma wani bai ma damu da su ba, wani bai san, kawai shi kawai da gane yake bata lokaci ne. To akwai alkhairai mai masu ɗimbin yawa. Wai mun san amfanin yin sallar nafila? Manzala suke cewa idan aka auna sallar mutum ta farilla, idan bata kai matsayin abin da ake da buƙata, makin da ake da buƙata, to sai Allah ya ce ku diba masa, yana da farilla, yana da nafila. Idan aka dubi nafilarsa, sai a ɗauko, sai a yi complete kinsa, sai a sashi aljanna. To idan ka zo ita sallar ka ta farilla bata kai ladar shiga ka aljanna ba, bata kai adadin abin da ake da buƙata ba, kuma kai baka nafila, to da me za a cika maka?
To irin wa'annan ne ake dan turawa wata sai an yi musu azaba. Malam Jabir, ire-ire wa'annan mutanen su ne ake dan turawa sai a yi musu azaba ina iya daidai laifinsu da suka yi, sai kuma a yi musu wanka a tura su aljanna. Mun fahimci zancen? Amma duk wanda yake yin nafila cikin kowane al'amari, kusan a sallah akwai nafila, a azumi akwai nafila, a zakka akwai nafila, a aikin hajji akwai nafila. Yanzu ba gashi ba a hadisi ne ingantacce yin nafila, duk wanda ya kiyaye sallah raka'a guda 12, manzo ce Allah zai gina masa gida a cikin aljanna. Kuma manzo yake cewa ga raka'atanil fajr, annabin Allah ya ce mutun yayi raka'atanil fajr khairul lahu min ad-dunya wa ma fiha, ya fi alkhairi duk a tara abin da ke cikin duniya baki ɗaya a miƙa maka, abin da Allah zai baka ladar raka'atanil fajr guda ɗaya da za ka yi ya fi duniya da abin da ke cikin ta. Yanzu galiban ba ma yi, zaka ga mutane, kaga mutum zai zo masallaci fa bai iya shigowa masallaci bai yayi raka'a biyu ya jira liman. Annabin Allah ce duk wanda zai zo yayi arwalla ya zo masallaci ya jira liman yayi raka'a guda biyu, Allah zai wakilta mala'iku na musamman su dinga masa addu'a. Wallahi sai sun kira sunanka, sunanka za a kirayo. Kai mala'ika ya kira sunanka kuma ya maka addu'a, ka san ba ƙaramin al'amari ba ne. A kira sunanka da sunan babanka, ya ce ya Allah gawa ne bawanka ne, ya Allah duk abin da yake nema a duniyan nan Allah ka bashi, duk abin da yake neman tsari a duniya Allah ka kare shi da shi. Akwai abin da ya wuce wannan? Addu'ar mala'iku karɓaɓɓiya ce. Amma ina mamaki da mutanen da zai zo masallaci, mutum da zai zo masallaci kai suke sai ya tsaya bakin masallaci da WhatsApp yana navige, wai ba zai iya shigowa ba ya kabbarta sallah yayin nafila. Wallahi ma wani jiran yake sai ai qad qamatis salatu, qad qamatis. Wani ma akwai masallacin da suka san liman jan dogon sura yake, sai an kare Fatiha ana zaune ana jiran sa ba za a iya tashi ba abin liman sallah, wai sai mutum ya jira kai dogon sura, ai mun san surarsa, wai sai ya kare Fatiha. Sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam idan mutum ya rate kin kabbara harama, raka'a barin kabbara harama, wallahi har ta'aziyya ake masa, sannan kai Allah ne Allah ya kama maka sauƙi. Har addu'a ta'aziyya ake mutum, ana mutum jaje ya rasa. Akwai sahabin da ya fashe da kuka, aka tambaye shi wani lafiya, ana talallashin shi, ya ce shekara 20 bai taɓa ratan kabbar harama ba, shekara 20 bai taɓa ratan kabbar harama ba. Babban al'amari musamman masallacin nan juma'a, zaka ga akwai masallaci ne da yawa. Ta wani lokaci, wani lokacin abu guda biyu ke sa wannan abun. Liman ya jima yana doguwar huɗuba, yana sanya mutane su ki tahiya masallaci, sai a ce kai ko mun ba zauna za mu yi ba. Zaman nan al'ibada kake yi fa, wannan zaman shi kanshi ibada ne. Muka bata lokaci a zaman a fada ana surutu, bilantana a masallaci. Allah ya sa mu wanye lafiya, Allah ya ganar da mu. Da haka ƴan uwa mu dage akan yin nawafil. A azumi akwai nafila, a azumi ana nafila, akwai azumin nafila irin misalin Litinin da Alhamis. In ba ka yi Litinin da Alhamis, ka yi ayyamul bid, 13 da wata, 14 da 15 duk wata na Allah. In ba ka yi shak sai man ka yi so biyu, to duk wata, duk wata ka yi kwana guda uku cikin wata, da 13 da 14 da 15 na watan musulunci ka azumce su. Akwai alkhairai da yawa a ciki. Zakka ma akwai sadaka, sadaka da ake, akwai nafila, sadaka zaka fito kuɗi kaɗan bayar, wannan ka ba da, wannan matsayin nafila yake ko? Aikin haji shi ma ai akwai nafila ko? Mutum zai je aikin haji kuma ya koma ya ji umara, ai kamar matsayin tabiye, matsayin nafila ce, sunna ce. Idan mutum ya je kawai aikin haji guda kai ya wadatar maka. Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu. Da haka duk wanda ya sallar taimama, wanda yayi sallar isha da taimama, sai ya miƙe ya shafa'i da wutiri. Sannan kuma wutirin na ce ana son, kamar da Annabi ya faɗa, ana son ka dinga barin shi a ƙarshe, daga shi sai ƙarshe. Ij'alu akhira salatukum bil layli witra. Annabi ya ce in za ka yi sallar dare ka sanya wutirin ka ya zamanto sallar ka ta ƙarshe wutiri ne, ma'ana sallah ɗaya raka'a ɗaya. Kusan dalili, Annabi ya ce inna Allaha witrun yuhibbul witra. Allah shi shi kadai ne wutiri ne, kuma yana son abu guda ɗaya. Shi yasa kake ganin musulunci yana kata da mu wutiri, a ce da biyu in za ka ci, ka ci uku ko ka ci biyar ko ka ci bakwai ko tara, Wutiri kenan ko? A samu number ampere. Mun fahimta? Wutiri kenan. To sallar ƙarshe ta dare ya zama to raka'a ɗaya za ka yi. Musamman ma in mutum na tashi qiyamul layl, wallahi ya dace da alkhairai masu ɗimbin yawa. A ce in ka kwanta kana tashi, kai. To mu yanzu yaran yanzu ban san dacci za su da ƙoƙarin tashi, amma yaran yanzu 'yan zamanin na 'yan tana. To ba nafila ba, sallar subahin ma da sahi ake yin ta. Da sahi. Wallahi kuma galiban uwaye kuna kuskure, kaga mutum zai tashi ya je masallaci amma ya kasa tada ɗanɗansa ya je sallar subahi. Wai kun san amfanin yin sallar subahi cikin jama'a? Annabin Allah ce duk wanda ya sallar subahin cikin jama'a tare da liman cikin jama'a, manzo Allah ce za a rubuta masa ladar yayi tsayuwar dare baki ɗaya. Kamar ka kwan dare kana sallah, ladarka ka kwan dare kana sallah. Sannan kuma annabi ke cewa ita wannan sallah da ka samu a cikin jama'a tare da liman sallar subahin, to har wannan wunin ya kare shaidan ba zai samu damar ka ba, ba wani shaidanin aljani da zai samu damar ka, yayi kaɗan. Kana fi zimmatillahi, kana cikin kariyar Allah gaba da baya, protection Allah ke baka gaba da bayanka, Allah zai kare ka. Shi yasa ka lura duk wanda ke ratan sallar subahi in ya tashi da kasala yake tashi. Ba ku lura ba? Duk wanda yake ratan sallar subahi da kasala yake tashi. Amma idan mutum zai sallar subahi zaka shi zai tashi cikin mi? Cikin first. Allah subhanahu wataala ya dace da mu. To mala yake cewa wa man tayammama min aljanabati fala budda min niyyatiha, duk wanda yayi tayammama ay wal watru ba'daha min ghairi ta'khirin, ba tare da ya jinkirta ba, ba tare da ya jinkirta yin sallar shafa'i ba da wutiri. Mala ce wa man tayammama, duk wanda yayi tayammama min janabatin dan janabar ta same sa, to fala budda min niyyatiha, dole shi ma sai ya gudu cewa wannan taimama da zashi wato zai yi ne don rafa'ul hadath al-akbar, don ya gudda janaba. To jama'a, ya ake taimama a musulunci? Ya ake taimama? Kaifiyar taimama da ya tabbata da annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, yadda ake taimama. Idan ka samu ƙasar ka, ƙasar da za ka yi taimama, ka zo as-sa'id at-tahir, wuri mai tsarki, taimama ba ta da wuya. Kawai abin da za ka yi, za ka bugi ƙasa ne haka, za ka bugi ƙasa haka, hannayenka za ka miƙar da su, ka bugi ƙasa. Idan ka bugi ƙasa, to za shi ɗauko mi ƙura ko? Masha Allah. To sai ka hura, ka hura hannunka a saman mi tafin, ka hura iska a saman tafin hannuwanka, to sai ka shafa mahuskarka, sai ka shafa tun daga matsirar gashi gaba ɗaya, ka shafe huska ko ina, duk inda ake arwalla ana shahewa shi zaka shahewa. Sannan kuma sai ka shafa ma hannunka, ka fara murza hannun dama, sannan kuma kafin hannun hagu. Kun ga haka ka kare ta ma shikenan, kawai sai ka tashi kai sallar ka. Mun fahimci zancen? Ga hadisi daga annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, hadisin Ammar dan Yasir, Allah ya kara masa yarda, hadisin da al-Imam al-Bukhari ya fitar da shi da al-Imam Muslim, yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam yake cewa Ammar yake cewa da sahabi, inna ma yakfika hakaza. Ya ake taba manzo Allah sai daraba annabi bi kaffaihi al-ard, manzo Allah ya bugi kasa da hannunsa, tafin hannu ake buga, tafin hannu zaka bugi kasa da shi. Idan ka buga, to da manzo Allah ya buga, da manzo sallallahu ya buga, wa nafakha fihi ma, sai annabi yayi busa a ciki. Annabi sai yayi busa. Wasu malamai suka ce a'a, karkadewa ake haka ko haka ake yi. Gaskiya wannan bai inganta ba daga annabi sallallahu alaihi wasallam. Ka jibi wannan littafin da na zo da shi, sahihu fiqh sunna, gaba ɗaya mazahibul arba'a ya tattara su, bai kawo wannan zance ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ba. Hadisi ne wanda muke karantowa daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce daraba annabi sallallahu alaihi wasallam bi kaffaihi al-ard, manzo Allah da ya bugi ƙasa, wa nafakha fihi ma, sai annabi yayi busa a cikin su, ya hura ƙasa haka. Summa masaha bihi ma wajhahu, sai manzo Allah ya shafa huskarsa, ya shafa ma, Ya shafa mahuskarsa, wa kaffaihi, da tafin hannayensa. Shikenan taimama ta kare. Ina fatan mun fahimta. Malaman malikiya suka ce ana shafa tsakanin mirfaqai da ko hadisin da suka kawo, wannan hadisin bai inganta ba daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sun kawo wannan, sun kawo hadisai guda uku kamar haka, wanda shine mazhabar al-Imam Abu Hanifa da al-Imam Malik da al-Imam Shafi'i da Thauri da Al-Laythi da kuma Ibn Umar da Sha'bi. Suka ce daga hadisin Abdullahi dan Umar, Allah ya kara masa yarda, ya ce annan nabi sallallahu alaihi wasallam, yake cewa at-tayammumu darbatani, ya ce taimama bugu biyu ake. Shi yasa wasu zaka suna bugu biyu. Idan mutum ya buga sai ya kakkabe, sai ya shafa muska, ya shafa ma hannu, sannan kuma ya ƙara bugawa, sai ya shafa matafin hannunsa. To Abdullahi dan Umar yake cewa manzala ce at-tayammumu darbatani, taimama bugu biyu ake yi, darbatul lil wajhi wa darbatul lil yadaini wal mirfaqaini. Wannan hadisi al-Imam al-Hakim ya fitar da shi a cikin Mustadrak nashi, hadisi a cikin mujalladi nan ɗaya, hadisi na 1179, kuma Bai Haƙi ya fitar da shi a mujalladi na ɗaya, hadisi na 207, wanda malaman hadisi suka ce hadisi ne da'ifi. Hadisi ne miye? Da'ifi. Wancan hadisin na Ammar dan Yasir da muka karanto, da manzon Allah ya bugi ƙasa ya shafa huska da tafin hannu, hadisi ne wanda al-Imam al-Bukhari ya fitar da shi, hadisi mai lamba ta 338, a Muslim 798. Hadisi ne ingantacce. Amma wannan hadisin na biyu hadisi ne miye? Da'ifi. Malaman hadisi suka ce idan aka zo bayani ga hadisi da'ifi ga hadisi sahihi, ba a zancen hadisi da'ifi, hadisi sahihi ake dokawa. Sun kawo hadisi na biyu, hadisin Ibn Umar cikin shi ma hadisi ne da'ifi wanda Abu Dawud ya kawo shi, hadisi ne da'ifi. Bal ma Imam Ahmad ya hadisi ne munkar, hadisi ne ya kai daraja ta munkar, abin kyama ne. Da haka a takaitan takaitawa ƴan uwa, ita taimama bugu ɗaya ake yi, bugu ɗaya ake wa ƙasa. Mutum zai waje ƙasa da hannunsa ya hura, in sai ka hura wannan ƙasar ka hure, sannan kuma ka shafa muhuska tun daga matsalar gashi har zawwa haɓar mutum duka ya shafa mahuska sa gaba ɗaya. Sannan kuma sai mutum ya shafa ma hannunsa dama da hagu, kawai shi kenan ka tashi kai iƙamar ka kai sallah. In janaba ce, in ka kudurta ne cewa za ka yi ne don gudda janaba, ta wadatar maka, za ka yi sallar. Kana fatar mun fahimta. Mafhum? Mun gane wannan? Mun bai zancen ko? To Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu. Mas'ala ta ƙarshe da za mu rihe a kanta shine wanda ya taimama. Mutum ne ya taimama sai kuma ruwa suka zo masa. Gashi ga ya taimama kuma ga ruwa sun zo. Ya zashi? Na'am? Ban ji ba? Kai ne kai taimama saboda babu ruwa, sai da kai da taimama, sai da kai da taimama kuma sai aka samu ruwa. Idan akwai lokaci sai ya canza, sai ya sake yayi ya arwalla. Kai in babu lokacin ba, sai ya sallarsa. Malamai suka ce man salla bitayammum, wanda ya salla da taimama sannan kuma ya samu ruwa bayan ya yi taimamar, to abin da mafi rinjaye ba zai sake arwaral ba, ba zai sake ba, tun har ya riga ya yi matsayinta. Ka san kamar a likita ne ga dautar ne, in aka zo aka baka magani babu shi, sa baka equivalent ko shi ma yana yi aiko. To ita taimama equivalent kimi ce arwalla ce. Idan babu ruwa sai ka yi mi? Sai ka yi taimama. Ina fatar mun fahimta. To misali kuma mutum ne ya yi taimama sai da ya ida ya yi sallah sai kuma ruwa suka zo, kuma akwai lokaci, har yanzu akwai lokaci, har yanzu akwai lokaci, zai iya je ya wanka lokacin sallar bai hita ba, ya za shi? Ya riga ya sallah. Wasu ka ce zai sake wanka, in dai ruwa suka zo zai sake wanka, Sai waccan sallar fara ta zamanto a matsayin nafila, sai ya sake sallah ta biyu a matsayin farilla. Amma abin da yake mafi rinjaye gun malumai shine ba za ya sake wankan ba, kuma ba za ya sake sallar ba, sallar ta yi. Wallahu ta'ala a'lam wa ajal. Ina fatar mun fahimta. Akwai tambaya? Ƙarshen karatu ne ya kamata mu kwana kenan. Akwai mai tambaya? Na'am, na ga mun yi minti. Eh, tafaddal. Wa alaikum assalam rahmatullah.
Wanda yake tambaya ba ta alaƙa da taimama amma da arwalla.
Aha.
Kamar akwai waɗansu wanda suke da matsala ta hanci, wasu da dama wanda ake kira su In ka shaƙa ruwa haka zai tada maka ko kai ta a cewa ko kuma kawai ka ji ba daɗi haka.
Eh. Eh. Gari mutum ya ta jin kamar wani keke-keke cikin hancinsa.
Yana iya wurin gwada sa ruwa ko kakane zai za mu ci mishi.
Tambayar wanda idan ya shaƙa ruwa, to zai haddasa masa matsala ta ko ya ta atishewa ko kuma ya zamanto yana jin wani kamar wani ƙeƙai a hancinsa. To shi ya za shi? Malamai suka ce idan har zai iya shaƙa ruwa ba tare da ya ja ba, domin a arwalla dole sai mutum ya ka shaƙa, ka shaƙa, ka ja su, banda mai azumi, shi mai azumi ba zai shaƙa ba ya ja da ƙarfi. In kana azumi ba za ka shaƙa da ƙarfi ba. Ina ba mun fahimta. To idan zai iya sa, in zai shaƙa ba tare da ƙarfin ba, ba zai matutar da shi ba, to wannan zai iya yin wannan. In kuma in ya shaƙan, duk yadda ya shaƙa zai haddasa masa matsala, to ai ko da ko ga ruwa, idan mutum zai yi arwalla zai samu matsala, to ba zai
Na babu ruwa.
Eh.
Wanda ke yawan guda shi da zai yi.
Zai kudurta ne a zuciya cewa zai gudda alhadathul akbar. Kusan a satin da gabata mun karanto cewa wanka, idan mutum ya wankan janaba, to a cikin sa akwai mi? Akwai arwalla. Da haka a taimama ma mutum zai iya yi daga lokacin da mutum ya taimama ta dalilin wankan janaba, kuma ga lokacin sallah yayi, da haka zai iya yin sallarsa da wannan taimamar, ba sai ya sake taimama ba. Wallahu ta'ala a'lamu wa ajal. Mai tambaya na gaba da. Wa alaikum assalam.
Insha Allah, tambaya ta ita ce a ilimin kimiyya namiji in ya fara balaga da aka nuna namiji maniyin shi kwana 3 zuwa kwana 3 duka yana sake yin shi.
Eh. Eh.
Ba irin na mace da wanda ya haife ta da su in kuma ta balaga guda yana fitowa duk wata, shi ne yake kawo al'ada a ilimin kimiyya.
Eh.
To yanzu shi ya wanda ya balaga haka yana fitsari, tunda in mutum yana fitsari yana balaga zai gama idan a ce wuri ne wanda yake da koko haka zai ga wuri yayi fari in dai fitsari ya wuce mani yana fitowa, shi zai yi wankan janaba ko kuwa?
Mm. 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 Mun karanto a cikin babin janaba da muka janaba ko muka ce idan mani ya fito mutum ta hanyar bilazzatin, ta hanyar jin daɗi ko kuma wani jin daɗi, muka ce ko ya zamanto ta hanyar mafalki ko makamancin wannan, ta saduwa da sauransu, in dai har mutum mani ya fito masa, in dai har ya tabbatar mani ne, to ba shakka kamar sai ya wankan janaba. Ina ba mun fahimta, ba shakka sai yayi wankan janaba. Yadda kamar yadda mace idan jinin al'ada ya zo mata ya doke, dole sai ta yi wankan haila. Duka duka wankan ɗaya ne, da wankan janaba da na haila da na jinin biki da na shiga musulunci da na wani magawa, duka wanka guda ne. Abin da ya bambanta su kawai shine miye? Niyya ce kai. Wallahu ta'ala alam. Tambaya ta ƙarshe. Na'am.
Cikin abubuwan da ke yanke arwala, in za a so yanzu akwai wani abu da ba sai ya inganta ko bai inganta ba, ake yanka shi naman raƙumi.
Eh. Eh. Eh.
Wannan ya inganta ko?
Ina jin satin da muka yi karatun bako na ko mun yi zancen cewa naman raƙumi. To yanzu a tambaye ƴan uwa masu zuwa karatun, yana kai arwalla gobe kai arwalla? Eh.
Yana karewa.
Kuma aka bar rahoto.
An masha Allah, mas'ala ce khilafiyya, malamai su yi saɓani. Wasu ka ce yana kai arwalla, wasu ka ce baya To miya maka rajjaha, miya maka ce mafi inganci bai kare arwalla. Kauli rajihi mafi inganci, naman raƙumi baya kare arwalla. Muka ce abin da yasa su wa'incan kansu annabi ya ce su sake arwalla, abin da ya faru sahabbai da suka ci naman raƙumi buga musu ciki, buga musu ciki ne yayi har ta kai kowanne suka ta gudanawa, sai annabi ya ce su je su sake arwalla ko. To kai bai buga maka ciki ba, to kuma ta arwalla me zaka sake? Sai in dai mutum zai sake arwalla dan ya samu ladar sake arwalla, ko sa yin arwalla, kada arwalla ka ƙara mai da arwalla, shi kansa akwai lada. Hadisin Abu Hurairah, Allah ya ƙara masa yarda, mutum na da arwalla ya sake arwalla, shi ma akwai lada. Wallahi mu yawaita yin arwalla. In zaka fito gidanka yo arwalla, in zaka kwanta shi ya arwalla, zaka shiga kasuwa yi arwalla. Tana muhimmanci ƙwarai da gaske. Daga cikin amfaninta Ubangiji subhanahu wataala yana kare mutum wallahi. In kai arwalla Allah na kare ka ƙwarai da gaske. Kuma duk wanda zai yi arwalla har zuwa lokacin za ka yi sallah, mala'iku gaba da baya suna kariyarka. Allah subhanahu wataala ya kare mu baki ɗaya. Abin nan mun faɗa da ya zama to gaskiya, Allah ya ba mu lada, kuskure kuma Allah ya gafarta mana. Subhanakallahumma bihamdika, la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.